Kulla alaƙa da tashar Waruda TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya umarci kwamishinonin da ya naɗa da su bayyana dukiyar da suka mallaka. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waruda TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci kwamishinonin da ya zaɓa da su bayyana abin da suka mallaka. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya ce ba zai rantsar da duk wanda ya ki bayyana abin da ya mallaka ba. Wannan umarni ya haɗa da duk wanda ya samu kansa akan madafin iko. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya umarci dukkan kwamishinonin da aka naɗa da su yi biyayya ga dokoki da ƙa'idodin aiki, wanda kuma wannan ya zama tilas. Gwamnan ya ce duk wanda ya san sunansa ya shiga cikin kwamishinonin da za a naɗa, to ya tabbatar ya bayyana dukiyarsa kafin majalisa ta tantance shi. Gwamnan Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya bada wannan sanarwa ne a wani zama da aka yi da shi a ranar Laraba. Gwamnan ya ce dukkan kwamishinan da bai cike fom ɗin da aka bayar don sanin abin da ya mallaka ba, to ba za a rantsar da shi ba. Muna kira ga dukkan naɗe-naɗen da muka yi a wannan gwamnati da su daure su bi wannan umarni. Gwamnan ya jaddada ƙudurinsa ga al'ummar jihar Kano, inda aka je yana cewa gaskiya da sauke nauyin al'umma su ne za su zama alƙiblar gwamnatinsa. A cewarsa, hakan ne kaɗai zai sa ya cika alƙawarin da ya ɗauka a kakar zaɓe da kuma abin da ke cikin manufofinsa, wanda shine zai sa ya kafa nagartacciyar gwamnatin da kowa zai na'am da ita. Umarnin gwamnan na zuwa ne awanni kaɗan bayan ya yi kirarin fallasa sunayen waɗanda suka kashi maraba da kadarorin gwamnati a gwamnatin Umar Ganduje. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a ko da yaushe.